Day of Eid, let us rejoice indeed, for this is the day
La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, alayhi salatullah, alayhi salatullah. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, alayhi salatullah, alayhi salatullah.
Children are wearing new clothes, bright colors fill the streets. Their faces full of laughter, their pockets full of sweets. Let us rejoice indeed. This is the day of Eid. Let us rejoice indeed, for this is the day of
La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, alayhi salatullah, alayhi salatullah. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, alayhi salatullah, alayhi salatullah.
Yawo Zango, Zango.
Da maza da mata na manya da yara, malamai da jahilai, kowa da farin kyalle. A farko ina roƙo gun Allah mai girma, taron jama'an nan mu je Makka mu yi sallah. Inna safa wal marwa min sha'irillah. Ga maza da mata na manya da yara, malamai da jahilai, kowa da farin kyalle. Suna faɗi labbaik Allahumma labbaik, la sharika labbaik, inna hamda labbaik, wan ni'mata labbaik, wal mulka labbaik, la sharika labbaik. Labbaik Allahumma la sharika labbaik. Na zo maka ya Allah can gari mai nisa, gani na da laifina ka yafe mini ya Allah. Na zo maka ya Allah can gari mai nisa, gani na da laifina ka yafe mini ya Allah. Abin da na yi na ɓoye, Allah kai ne masani, wanda na yi na ɓoye da wanda na yi a fili. Abin da na yi na gano, Allah kai ne masani, duniya da lahira ka sauƙaƙe mana Allah. Idan ka je ga wurin Arfa, za ka ga filin nan, har rana ta faɗi duk jama'an filin nan daga alhaji sai hajiya. Idan rana ta faɗi, za ka je da Muzdalifa, ga wasu sun hau mota, wasu kuma sun ɗau tafiya. Idan ka je a Muzdalifa, sun ci duwatsu nan domin jifan shaidan la'ananne abin la'ana. Zuciyarka na mona, za ka je garin manzo Muhammadu masoyinka. Idan ka je Madinan nan, sai ka بنيران اشتياقي أحمدا، بليت بحب المصطفى خاتم أحمدا، وبكم على كسرى وباقلا. أتاني هواه قبل أن يعرف الهوى، سليت بنيران اشتياقي أحمدا. أردت به والناس في صلة الكرى، تمتعت منه الدهر إذ كنت مفردا. وزوحمت في هذا الزمان وإنني لفي غيرة ممن يروم محمدا، ولكنني جلت قبل سباقه، وقد نلت تبريز القرون الأمدا. ولم لا وعز العبد عز ملكه، فلو يميك العبد المسولا. ألا رسول الله وارفع شكايتي إليك وغالي ما ترى المسولا. فغادي وغادي المسلمين غلته عليك فنبت النفس المسرمدا. زمان يداكم ولي درب قدري أروى دائما ومكملا. وقالي سموع إن أفضل المرسلين ومن برسول الله لم يعشق المدى. وقالي سموع إن أفضل المرسلين ومن برسول الله لم يعشق. تولى رسول الله، تولى رسول الله أمري فلم يزل يسعدني داري فصرت ممجدا. وإن أتينا المصطفى عن الكيمياء فقد سهل ما ولا غير كان ساد ولا غير بأمين بروسا ومزبدا. وأوتك سلمان بشوق حبيبنا فلا تتناهى لو ملأت مجلدا. لأن الذي للأنبياء من وارقي به نال الأرسال خير، كذاك كرامات لآل ولايتي فمنه نيل ما لي مدى. أيا بر يا كافي، أيا بر يا كافي بجاه نبينا لترزق بينهم ما يهم وترشدا، لتكفي عنا وكل دار سيدي جميع شروري ومد صفاتي، ومد صفاتي، ومد صفاتي من صفاتك سرمدا، وكمل عرفاني وعلمي.
Ta'ala wa barakatuh. Muna yi wa Allah godiya, sarki mai kowa mai komai, wanda ya haɗa mu a wannan wuri ba saboda wani abu ba face saboda kauna da soyayya na shugaban halitta, annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau Allah ya kaddara rana ne na taro na bayyanar da godiya zuwa ga Allah Madaukakin Sarki da nuna ainihin farin cikinmu da murnanmu da samun wannan zababben halitta wanda Allah Madaukakin Sarki ya zabe shi a cikin sirril wujud, ya bayyanar da shi ƙarshen annabawa, sa'an nan ya nare a cikinmu, yana tare da mu har zuwa ranar tashin kiyama. Allah ya haɗa mu da shi kuma a cikin aljanna, a fadan Annabi, shine mazauninmu ranar tashin kiyama. Yan uwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kuka ji shi, Alkur'ani ya ba shi title guda biyu. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Wanga shine title farko na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kasancewan shi basharun mislukum, amma Muhammadu basharun la kal bashari, bal huwa al-yaqutu bainal hajari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin tabi'an halitta Allah bai aiko shi mala'ika ba, Allah bai aiko shi aljanni ba, Allah bai aiko shi a wani sifa na halitta ba, sai dai sifa na bashariya, na mutuntaka. Don haka Qur'ani ya ce ka gaya musu ni mutum ne irin yadda kuke mutane. Allah ya keɓe ni da wahayi, sai dai mun sani zinariya ƙarfe ne, amma ba irin ƙarfen magazin ba. Taitilin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na biyu wanda yake a cikin sirrin wujud shine Annabi haske ne daga Allah. Kasancewar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam basharun mislukum da nassin Qur'ani ne. Kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haske ne daga Allah da nassin Qur'ani ne. Suratul Ma'ida, Allah yana cewa, ya ahlal kitabi qad ja'akum. Allah yana gaya mana a wannan sura a Ma'ida, yana cewa, ya ku Yahudu da Nasara, manzonmu, qad ja'akum rasuluna. Tun da kaji an ce ahlul kitabi, to manzon da ake magana da shi shine Annabi Muhammad. Domin ahlul kitabi su ne Yahudu da Nasara. Annabin da Allah ya aiko bayan Annabi Isa da manzanci shine Muhammadu Rasulullah. Kuma wanga Qur'ani shi aka saukar, ya zo ne ya yi bayanin ababen da da kuke boyewa, sa'an nan wanda bai da amfani ya kau da kai. Da Allah zai cika ayan sai ce, qad ja'akum minallahi nurun, wata haske mai girma ya zo daga Allah, kuma hasken nan ya kawo muku kitabun mubin, ya zo muku da Alkur'ani mai fayyace muku komai da komai. Saboda shi Annabi Muhammad basharun mislukum nurun min Allah. Annabi Muhammad mutum ne yadda kuke mutane, kuma haske ne daga Allah, ko kuwa daga ƙasa kuke. Don haka wannan haske za ku ji inda ya yi tajalli a bakin malamanmu, da inda ya fito, da lokacin da Allah madaukakin sarki ya ga dama ya suranta suran Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, ya sifanta shi da irin sifa da Allah zai ce a yi wa Annabi Adamu sujada, sai ya ce fa'iza sawaituhu, sai ya ce wa nafahtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Wannan ruhi haske ce ta Muhammadiyya. A lokacin da Adamu yake kasan shi ba a ce a yi mai sujada ba, lokacin da yake tabo ba a sa a yi mai sujada ba. Amma lokacin da Allah ya ce fa'iza sawaituhu, Allah ya ce wa nafahtu fihi min ruhi, to faqa'u lahu sajidin. A lokacin da na mai busan ruhi daga gare ni, to min Allahi nurun, shine dai wannan ruhi ɗin nan guda gudan nan. Sirrin Allah maɗaukaki sarki shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wanga haske ne ya shiga jikin Adamu, ya fita inda ya fita, har zuwa za ku ji yadda aka haifi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da irin ababen mamaki da ya abku kamin aihuwan shi. Ku sani dukkan annabawa sun zo ne su yi ma Annabi Muhammadu shimfida. Su dutinsu da aka kawo su, su zo su yi ma Annabi shimfida, cewa su gaya wa duniya Muhammadu yana zuwa, abin da aka kawo su suke. Duk annabin da ka ji, wani annabi, wani manzo da ya zo ya yi wani aiki, ya yi sako da mutane suka ƙi ji, aka yi tsawa, aka hallakar da wani, su wani suka tsira. Annabi Hudu mutanen shi Allah ya halakar da su, Annabi Salih an halakar da Samudawa, Lutu an kifa mutanen gare shi, amma Annabi Yunus alaihi salatu wassalam mutanen gare shi duka sun imani. Illa qauma Yunusa lamma amanu kashafna anhumul azab al-khizi fil hayati dunya wa matta'nahum ila hin. Amma kun sani Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ti ya bar mutanen shi ba halaka su ba, an halaka makiyan shi Fir'auna, waɗanda suka bi shi an bar su. A cikin su Allah ya aiko Annabi Isa. Saboda shi Isa da zai wuce sai da ya bar sakon nan darara kuru-kuru wanda babu tambaba, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di.
To wannan shine Muhammadu Rasulullah. Abinda muka taru mu yi saboda shi muka zamna a yau. Last week muna Den Haag ga abinda aka samu da shi soyayya. Abinda Shehu Ibrahim ya zo ya yaki a duniya, ba abinda ya kai gaba da kiyayya. Shi ne abinda Shehu Ibrahim ya zo ya yaki. Duk wanda ya karanta labarin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya san sababin garin Kaulaha da sababin samun abin da ya sa ya tashi. Daga ƙarshe nasara nawa ne? Daga ƙarshe nasara nawa ne? Wayannan mutane a yau ana gogoriyo za a tafi Kaulaha, za a tafi Kaulahan nan, wurin wa ake zuwa? In ka ji an ji sunan wani daga cikinsu, sai albarkar Shehu Ibrahim. Saboda shi abinda almajiran Shehu Ibrahim muka sani a tsakaninmu shine soyayya. Kada ku yarda, tunda mu mutane ne, wani abu zai zo ya rasa tsakani ya dan girgiza mu. To in ya girgiza mu, sai mu kwantar da hankalinmu, mu sa hannu a cikin koko, mu fidda gashi, mu ajiye gefe, mu jijjiga kokon da sikiri, mu kurba abin mu sha. Wannan shine abin da muke bukata mu gani ya gudana a tsakaninmu. Daga yau ɗin nan sai yau, ire-iren waɗannan ababa, duk wani abu kowace irin zafi yake da shi, idan ka tuna wanda ya hada mu da wanda aka kira mu saboda shi, ya kamata ka zo da wannan abu. Ai wanda ya sani ya san na tafiya lafiya na garau ne, amma watakila yau kun gani na tafiya da dingishi. To amma ba ban zo nan don wa ya kira ni ba, na zo nan don wanda aka kira ni saboda shi. Kuma dukkan ku nan na san ba ku kira mu don ku ba, kun kira mu ne don saboda wannan. To saboda shi wanda ya hada mu ya fi abin da ya raba mu. Don Allah muna kiran ku saboda Allah, ku duba irin wannan lamari. Ko ga magana bai kamata ya shigo cikin topic ba, ya dai biyo wani wuri ne. Abinda aka aiko annabawa da shi su yi wa manzon Allah shimfida. Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu annabin da Allah zai aiko face Allah ya yi alkawali da wannan annabi. Idan Muhammadu ya bayyana ya tadda kai, menene aikinka? Wa iza akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala a'aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Ba wani annabin da Allah ya turo face ya yi alkawari da shi, in annabi ya zo ya tadda kai, menene aikin ka? Suka ce aikin ya kare, za mu yi biyayya gare shi. Allah ya ce wannan shine maganan ku? Eh. Ce to ku yi shaida, ni Allah na yi shaida tare da ku. Don haka annabi yana cewa law adraktu Musa ma wasi'ahu illa an yattabi'ani, wa law adraktu Isa ma wasi'ahu illa an yattabi'ani. Da na iske annabi Musa ko Isa, ba su da wani aiki sai dai su bi ni, ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi Muhammadu shine kullul kullu qabla kulli, shine komin kowa kamin kowa, annabi Muhammad. To wannan abin haifa za ku yi yadda aka haife shi, saboda lalurar tafiya da mintin da aka bani, lokaci na ya kare. Al'ada na na zamna irin wuri haka, ina son faɗi wani abu dangane da rayuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Last week na yi fira Den Haag ga daga haihuwar annabi Muhammadu da irin renon da ya samu har zuwa lokacin da Allah ya saukar mishi da annabci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu annabci ne yana shekara 40. Yan uwa musulmi, shekara 40, 40 shekara ne na cikan hankalin mutane. Saboda shi yanzu haka mafi yawanci ku daga nan ga 40 nan kuka tsallake. Duk wanda Allah ya kaddara ya rayu har ya samu shekara 40 a rayuwar shi, to ya san kamar Allah ya gama mishi kowane irin hanzari. Kafan shi guda ya riga ya shiga lahira, kuma magana kuma ya riga ya kare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine dai hasken, shine Muhammadu din kamin ya zo duniyan da bayan ya zo duniya. Amma hasken ta bayyana kuru-kuru a jikinsa, a haihuwarsa an gani, a tasawar shi an gani. Mutanen Makka su suka sake mai suna. Ubansa ya bar duniya ba a haife shi ba, kakan shi ya sa mishi Muhammadu. Su kuwa abinda suka gani wurin su ba Muhammadu ba mai gaskiya, sunan shi Sadiq. In an ce wa kuke nema, sai su ce Muhammadu Sadiq, wanda ke da amana annabi yake ba ajiye, sai ya zama Sadiqul Amin. Shi kenan yanzu an fidda Muhammadu, sunan shi As-Sadiqu Al-Amin. Da wanga gaskiya da aminci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamna da wayannan mutane, samun wanga suna shi ya bashi mata Hadija. Ai kun gani Ake yabo Annabi, mata ke buki fa. Saboda shi ko dadewa duniya ma sun fi ku fa. Eh mana, su ke ba Annabi mana. Eh, su suke ba shi, saboda shi ko duniya ma sun daɗe su fi ku. Duk kun mutu ku bar su, kun je na gaya muku. Ku ne ku yi lissafi ka gani. Eh, da yawan ku babannin ku sun mutu, iyayen ku na nan da rai. Don an je wurin ba manzo Allah su suke baya. Yanzu duk dolan nan su gani suka yi canji. Ko ina na ku? Oho.
Muhammadu khairil alamin Muhammadi. Muhammad.
Jazakallahu khairan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da irin wannan gaskiya da amana ta wurin ya samu mata. Farkon cinikin da ya je mata, abincin da ya fita da shi ya je sayar ya bata. Annabi da ya je wurin ciniki sai da ya bambanta mai wanda suka bata ya ajiye gefe, wanda ke da gwamma ya ajiye gefe, masu kyau ya ajiye. In ka zo sai ya gaya maka wanga ruwa ya buga ya lalace, in ka je da shi gida bai fin kwana 3. Maisar na cewa ɓoye, in ba ka ba mun yi hasara. Annabi ya rinka yin bayani, dama ya ce idan masu ciniki biyu suka saya tsakaninsu, fa in saddaka, Allah ya sa musu albarka. Da aka dawo cinikin shi ya fi na kowa. Da aka zo aka saya kauye, aka ce a je gari a je a ba da bushara, sai ka yi one day tukuna ka kai a wannan lokaci. Manzo Allah da ya taka steps uku ya kai cikin Makka. Yaushe kuka bar wurin? Hadiza ta tambaye shi, ya ce ai dazu muka kai wuri kaza. Ya ce wurin tafiyan an bar wurin fa dazu, wasan ka haka ma Muhammadu, ana yin kwana dai ne tukuna kai ne. Ya ce to yadda dai aka yi kenan. To shi kenan, wani abu ne bushara? Ya bata labari. Ta ce idan abin da ya tabbata naka gaskiya ne, na baka rakumi guda da abin da ke kai gaba ɗaya. Abincin da ta bashi, da manzon Allah ya juya yana fita ƙofar gidanta ya kai inda suka aike shi. Kai Muhammadu, ba mu aike ka dazu ka je ka ba? Ya ce na komo. Magana ya kare. Ana dawowa ta rude, ta nemi ta aure shi sallallahu alaihi wasallam, ya zamna tare da ita. Bayan ya ta aure shi shekara 15, duk dukiyanta da komai ta mallaka mishi. Manzo Allah da ya samu shekara 30 da ƙarfi, sai zama cikin jama'a ya gagare shi. Wannan shine sababin ya koma Garul Hira, ya je ya zamna yana bautan Allah a wurin. Hadisin Buhari, Nana Aisha tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatahannasu fi garil Hira. Malam, kalman alhinsi zunubi ne, wala ta'anas inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu. Amma wanga min babi zikri shay'i bi diddihi ne, ana ambaton abu opposite wani. Ka zo ka ga dan kauye sosai sai ka ce dan birni, ka ware ko. Ka zo ka samu kauye sai ka ce mai dan birni, ka ambaci abin da opposite abin. Saboda shi sun faɗi haka su sun san me suke nufi a cikin Larabci. Yana bautan Allah a wurin nan tukuna mala'ika ya sauka mishi da yi karatu, yi karatu sau uku, sai da ya kama shi lulluɓe shi saboda sanyi ya dame shi, domin ya bashi wani zafi aka kunna mai hita na jikin mala'ika. Ba an matse shi don ya ji jiki a su zuwa mana bulala, wai an matse Annabi tukuna ya yi ikira, saboda shi suna mana bulala. Ba wannan ya sa aka matse shi ba, an ba shi hita ne domin sanyi ya dame shi, ya daɗe a cikin kogo, ya ba shi annabci da kalman ikra. Annabi sallallahu alaihi wasallam da fitowar shi kogon sai yana jin sallaman duwatsu, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Rasulullah." Manzo Allah yana cewa akwai duwatsu da na sani a Makka, ko da yaushe na wuce sai sun gaishe ni, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine sababin da ya zo gida a firgice, domin ya ga abin da bai saba gani ba. Ba ya firgita akalan ba, a'a, tabi'an bashariya. Idan ya don Allah zaka ga mala'ika yanzu kuru-kuru, ya zaka yi? A kai ba ka rai, mutuwa za ka yi. Amma Annabi don ya isa, saboda shi ya saura, saboda shi ya isa, don haka ya saura, sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo gida ne, da yake sanyi ya dame shi a kogo, sai ta kwantar da shi a cikin ainihin dakinta, sai ta lulluɓe shi. Alkur'ani ya ce a ba haka za a yi ba. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil alqur'ana tartila. Aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam wiridi na sallan dare da karatun Qur'ani, sai da yayi ya narke a ciki cikon wata 6 sosai, abu ya tsaya yadda ya kamata. Bayan ya cika shekara 40, sai aka ce ya ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastaksir wa li rabbika fasbir fa idza nukira fi an-naqur fa zalika yawma idhin yawmun asir ala al-kafirin ghayru yasir. Wayannan su ne abin da suka sauka na farko na Alkur'ani mai girma wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da wanga bauyan Allah ta same shi haka, sai ta ji wani abu a jikinta.
Yukhzika Allahu abada, innaka latasilur rahim wa ta'milul kall wa taksibul ma'dum wa tasduqul hadith wa tu'inu ala nawa'ibil haqq. Ba wani abin da zai cuce ka. Mu mun san ka ɗaukan nauyi gare ka, faɗin gaskiya gare ka, kana ba da babu cikin yabon da aka yabi Annabi Muhammad. Wa ke yabon shi da wanga hali? Matan shi a cikin daki ta fi kowa sani shi. Manzo Allah yana ba da babu. Idan mai nema ya zo wurin Annabi Muhammad, Annabi bai taba cewa ba shi ba, sai dai ya je ya nemo ya zo ya bashi, ko da a bashi shi ya kwana ana bin shi bashi, sallallahu alaihi wasallam. Sannan kana da gaskiya a cikin magana. Wanda ke wanga hali, Annabi sallallahu alaihi wasallam, matan tana gaya mishi Allah ba zai cuce shi ba. Sababi kenan ta tafi wurin Warakatu bin Naufal, ya tambayi manzon Allah me ke faruwa, ya aka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi labari, ya ce innahu namusul akbar, abin da kake ganin nan babban mala'ika ne, allazi kana yati ila Musa, ya kasance yana zuwa wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. In kana ma taquluhu haqqan fa innaka nabiyyu hazihi al-umma. Abinda ya same ka ga, in dai haka nan ne, to kai ne annabin wanga al'umma wanda nake jira in yi imani da shi. Amma kash, wallahi laitani ajida, lokacin da mutane ka za su kore ka garin ga, da na taimake ka. Annabi ya ce awa mukhrijiyahum, ya ce ba wani annabin da Allah zai aiko da abin da ya aiko ka sai mutane shi sun fidda shi garin ga. Tun ran nan manzo Allah ya yi shirin cewa wata rana sai ya bar Makka. Farkon wanda ya imani da shi shine matan shi. Na biyu Sayyidina Ali, yana yaro ƙarami a lokacin, manzo Allah na shekara 40, Sayyidina Ali na shekara 10. Annabi ya girmi Sayyidina Ali da shekara 30. Wanda ya imani da shi cikin bayi shine Zaid. Sa'an nan a cikin maza baligai masu hankali wanda ya imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine Sayyidina Abi Bakr radiyallahu ta'ala anhu. Shi kuwa yana karban imani, da ya fita sai musuluntar da mutum 10. Sayyidina Usmanu hannunsa ya musulunta, Talha hannunsa ya musulunta, Zubair hannunsa ya musulunta. Saboda shi al'ashara al-mubashshiruna bil janna na da ƙarshen su al-ashirul bushara, shi ma yana daga cikin wayanda suka musulunta hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayannan mutane da su ne Allah ya karfafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a farkon da'awa. Abinda ya faru, ya faru. Lokaci na ya riga ya kare, na ci more than that, an kara mini ma minti 5. Saboda haka Allah ya sake hada mu wani lokaci, za mu daga maganan mu ne bayan musuluntan wayannan, wani abu ne halin Annabi Muhammad. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
A takbir jama'a. A takbir jama'a.
Cikin duniya ya fita raina domin neman Muhammadu ya Rasulallah.
Muna son ya Rasulallah, halshe da zuciya.
La ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulallah.
Madahan Nabiyu na gaishe ku, mai sunan Malam na Usmanu zai ba ku labarin Isra'il, Annabi Rasulallah.
La ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulallah.
Da Allah ya so ya halicci halitta, ya yi dabka a cikin haskensa, ya sa masa suna cikin sunansa, Muhammadu ya Rasulallah.
Allah la ilaha illallah, Allah Muhammadu ya Rasulallah.
I don't want da ya Rasulallah.
Allah la ilaha illallah, Allah Muhammadu ya Rasulallah.
Muna son ya Rasulallah, harshe da zuciya.
La ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulallah.
Ya Allah, ina roƙonka, Allah, na yi roƙonka, kai mana buɗi, kai mana falala, albarkacin Rasulallah.
Allah, la ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulallah.
A cikin watan nan na Rajab, a cikin shekara na 8 daga aikin Annabi Muhammad, a lokacin na Fatima
tana da shekara
9, tana tare da ubanta Annabi Muhammad ya Rasulallah.
La ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulallah.
Sai aka kwankwasa ƙofar gida, sai Fatima ta tashi ta duba wa ke kwankwasa ƙofar gidan Rasulallah.
La ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulallah.
Sai ta ga wani mutum kyakkyawa balarabe ya yi ado, yana riƙe da kuma kayan ado, yana da fuffuke guda biyu. Wayannan suna da fari gabas da yamma, akwai kuma kambi a kansa, ana fara su da lulu, lulu ai da jauharai a kan goshinsa an rubuta.
La ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulallah.
Ai muna son ya Rasulallah, harshe da zuciya.
La ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulallah. Bai halitta ba, bai halitta ba, bai halitta ba. Allah, la ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulallah.
Allah ya yi
halitta ne, ya yi halitta ne, ya yi halitta ne.
Rasulallah.
La ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulallah.
‘Yan faila, ‘yan Tijaniya, mu ke da uba mai kaulaha.
La ilaha illallah, Allahu.
La ilaha illallah, Allahu.
La ilaha illallah, Allahu.
‘Yan tarika, ‘yan Tijaniya, mu ke da uba mai kaulaha.
La ilaha illallah, Allahu.
‘Yan faila, ‘yan Tijaniya, babu tsoro gare mu a lahira, don mun dogara kan mai kaulaha.
La ilaha illallah, Allahu.
Allah ya ba mu irin uba, uban da babu irinsa a duniya, shi ne shehunmu na kaulaha.
La ilaha illallah, Allahu.
Wakilan zamani sun ki jini, la ilaha illallah.
Allahu. La ilaha illallah, Allahu.
Wannan gwarzon gurgure malami, duk inda yake babu duhu. Haske na Muhammadu ya shuka a Madinatu Kaulaha.
La ilaha illallah, Allahu.
Wannan shukin nan ta Muhammadu da ya yi a Madinatu Kaulaha, ta tsiro ta mamaye ko'ina. Abincin gonan ta yi Shehunmu na Kaulaha. Kazalika na ji ana faɗi, dukan bawa mai tsoron Allah zai so Shehu Ibrahima, domin son shi Ibrahima zaɓi ne daga Ubangiji, sai an suka so Kaulaha. Bayan Shehu na Tijani, babu waliyi kamar Shehu Barhama. Dukan waliyin da ya bayyana bai zamo waliyin Allah ba sai da ya shayo a gun Shehu Barhama. Fardun zamanin na Kaulaha. Hasken da ya tsere wa dukan waliyai sun bi shi fa sun gaji. Hasken nan ai ya bayyana ya daɗe a Madinatu Kaulaha. Almajiran Shehu fa a duniya ba su kirayuwa fa a duniya wa mujaddadi Ɗan Fodiyo ya faɗi, jama'ar wannan Ibrahima duniya duka almajiransa ne, to ina ya kamar mai Kaulaha. Almajirin Shehu da yake waje yana gefe bayan gari, da wanda yake a cikin gida daidai suke, ba shakka ciki. Sai wanda ya fi shauki ƙwarai da yawan hidima da kulawa, za ya samu babban rabon da wannan aiki ba zai ma shi ba, don ya yi hidima ga Muhammadu na birnin Madinatu Kaulaha. Kazalika na yi ana faɗi, dukan bawa mai tsoron Allah za ya so Shehu Ibrahima, domin son shi Ibrahima zaɓi ne daga Ubangiji, sai an suka so mai Kaulaha. Ya ke birini fata Kaulaha, kin yi murna, kin yi farin ciki, kin ɗaukaka, kin yi farin jini, kin yi daɗin kai, kin yi arziki, kin rabanta da shehun zamani mai yawan hidima ga Muhammadu. A cikin ki ya rayu fa Kaulaha, kin zamo Madina ta ciko uku, inda sirrin Muhammadu ya tsiro, fardu zaman na Kaulaha. Shi wannan ubanmu na Mustapha haske ne daga haske Mustapha da ya bayyana dukan za. Allah ya sa mu cikin masu rabo, zababu masu yawan zikiri, masu yawan salati ga Muhammadu, masu tasdiki da murakaba, masu hidima zuwa ga abin nufi, masu tauhidi, masu hankali, almajiran Shehu na Kaulaha.
موهبة من سيد الأجلال إلى خليفة تجاني، موهبة من سيد الأجلال، ما شاك فيها ولا أسماء من حيث لم يرى فتى الأسماء. ممدنا مرشدنا لله الشيخ إبراهيم عبد الله. لله حمدي ثم شكري سائلا من فني الأكمل فلايلا، وإنني أسمى له ديانا وزوادا والأفاك والأمانا. أقوى لا تفني وجلبي كاسدا، وجعل المخمن إليك كاسدا. اترك من مدى أفوت من بقى، وإن تسابق رجال أسبقا. اترك من مدى أفوت من بقى، وإن تسابق رجال أسبقا. أدي كل أولياء والعلماء كل مرادي مفردا وعلما. أدي لكل أولياء والعلماء كل مرادي مفردا وعلما. لا أجل كسل يا تريني حتى تنيلني وتستبيني. حميتني وصنتني فالحمد لله دائما يكون الحمد. مغفرة وتوبة وسترا ولا دعوة فيك ثم لا جلا. دار الفصلية على المختار وآله وصحبه الأبرار. على اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. هو الفيض لا يخفى على من تبصر، فمن شاء يأتيه ومن شاء أنكره. هو الفيض لا يخفى على من تبصر، فمن شاء يأتيه ومن شاء أنكره. وخص به مولاه مدينة كولخ، وكانت له دون المدائن مظهرا. هي الفيضة العظمى فلا متقدم يخوض غوالها ولا متأخرا. تجري فتية سكرى بذكر إلهنا، وكل فتى يرفع لدى ذكر نظرا. فأكبرهم فيه إلههم أصغرا، وأصغرهم فيه إلههم أكبرا. فلله ما لا يدل لأنه تعاطى من الليل ذكرا مسترا. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها كل المقامات تجلب. جمعت الوجود هيبة وجلالا، وأبصرت بها بهجة وجمالا. جمال قوس هيبة ومهابة، فأنت أتم المرسلين كمالا. وكلهم هذا المكارم والأولى، وما كلمة بالهاشمي خصالا. محمد يا خير الأنام وسيلتي، أباك إلهي ما يفوت مقالا. وأنت وهبت البنت والسد فانت إليك غريب رام منك منالا. وغانيك خير العالمين وسيلتي، منير لدى يوم رخيب نوالا. وتيمني حبك صرت مدمدما على البر والوجوى أروم وصالا. فغادرت أوطاني وأهلي وأسرتي، أجوب الفلا معشوقة كلالا. بكولا ترى أبو في ومرة بباريس دار الفاسي، بطائرات العبد هناك جمالا. لعبد الملك القلب قد كنت موقنا، وما ننزل أبكي فهو غيالا. ببيروت عنه سين بشرق خادما رسول إله العرش وتعالى. كراشمها حياة المودة هم النصر بأمر محمد، كبار وأطفال النساء ورجالا. بدار العلوم أدركت كلامي لا تشوقي، فقد سال من لا مجالا. بلا هرب الهند كليم إمارة، مسير إلى مولى وجل جلالا. بلا هرب الهند قديم إمارة، مسير إلى مولى وجل جلالا. لهونغ كونغ من بانكوك قديمهم يواني يتوفر وأطالا. بفارس صبر كياتا متنفلا، فهكك رجاء أدراك مغالا. ففي كل خير أبيت بنعمتي، إلى كل عين قد بذلت منالا. ألوت بغار الزاهرات وإنني ألوت القرى والمدن بل خجبانا. أروم رضا الباري بنصرة دينك، وأبرز للجيل الجديد مثالا. ضعيف علي شاعر متغمس لينصر الدين لا يريد قتالا. لأن بهاشم دار ما غزا بلا سد عدوانا ورد دلالا. تكاذف أدواه شرقا ومغربا، يبين الهدى في ليل وقال وخالا. بكنتون ذنب القلب سار توسلي بكائن وتهدي وسالا. رماه بأمر هاشمي وإنه أذاك جموع مهتدين وبالا. لفي كل من كنتون بالسين نائيا، وقوله تدعو كيا كل المنى والمطلب. الله كل به قد تلا بعد وردا في كفه بحر الندى يمسه مع المستبين.
كل جرك سوى شانك برام جميل جامع الجاسم لما وافاك بابا إمام الأولياء كلها بهذا الوقت برام قرآن الخاك وتوفيق نور الإرفان رميت الكشر لديني لآل الكشر برام أخذت للقبل قيام القلب في واللاهوت برام يجيب في جمال كذا الملكوت برام دعوت الكون بالناسوت سر الله برام القلب في ناسوت واللاهوت برام يجيب في جمال كذا الملكوت برام دعوت الكون بالناسوت سر الله برام أسر السر للسر لأهل السر برام بدون السلم صفات الغوث برام أسر السر للسر لأهل السر برام وقد أوتيت كن فيكون فلله برام حبيب الحق برام قلوب الكل برام عملت الكل أي عميل الله في الأرض
Shi na askin nan Nana Amina uwarmu inda ta ɗauki cikin Annabi, tana ji hatafi yana ce mata in kin haife shi, a'izuhu bil wahid min sharri kulli hasidin. Ina ya ta ji wannan magana? Domin irin askin da ke cikinta, ga irin darajojin da ta nuna mana take gani da take riƙe da cikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A taƙaice, askin nan da ya kai ga Abdallah, Abdallah Allah ya harkar da zuciyar Abdallah, ya nemi ya yi aure. Inda yake so ya yi aure, ya yi zance da uwarsa, sai aka duba gidan da ya dace, aka samo mishi mata, ita ce Aminatu bintu Wahab. Kuma ita wannan Amina, in mun koma Shehu Ibrahim Nyass, shi ne wanda ya kuro mana har ya gane kamar Amina matar tana ita da Annabi, ita da Abdallah ma danci ne. Ita da Annabi danci ne, ita da Abdallah don koma cikin kakanninsu. Aka samar Amina, aka ba Abdallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ranan da Abdallah ya gana da Amina, ranan aka ɗauki cikin Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ibn Abbas ya ce ya kasance ne fi shahr Rajab wa kanat lailatul Juma'a, ya kasance daren Juma'a. Amma ka ji mamakin Allah, ka ji daraja asken Annabi da zai bayyana, Allah zai nuna ranar da za a ɗauki cikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi shai aske ta cika cikin duniya. Allah ya hore mala'ika hazin aljinan an yaftah al-firdaus. Mala'ikun da ke gadi aljanna, Allah ya ce su buɗe aljanna domin aske allazi minhu nabi sallallahu alaihi wasallam yastakirru fi batni ummi. Wannan asken nan wanda Annabi zai fito ciki yau zai tabbata cikin cikin uwansa. Saboda wannan farin ciki ya tabbata ga duniya duka. Watun wannan rana aske ta kama itacuna dukkan su ana ba su labari cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na zuwa. Aske tabbata tabbata cikin cikin Amina ya kasance ne watan Rajab, watanni na shudewa, Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqada, Zulhijja, Muharram, Safar, Rabiul Awwal. A cikin wannan wata ne aka haife mana Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Nana Amina tana ba mu labari, ta ce tun da nake riƙe da cikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ban taba ji wani abu ba.
Salamu alaikum jama'a.
Wa alaikum assalam.
Mun kai inda za a haifi Annabi Muhammad. Kamar yadda malam ya faɗi, in an haifi Annabi Muhammad, bukatunmu duniya da lahira Allah ya biya muna.
Amin.
Kowa ya yi niyya ya fito ya yi ma malam buki, ba ma buki ba, ya nemi tabarruki na ga babban alheri an kawo muna. Masu fira su bar fira, su ji yadda aka haifi muna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bismillah.
Alhamdulillah, da aka shiga cikin watan Rabiul Awwal, a ranar farko, Nana Amina ta ce na yi mafarki, na ga wani farin balarabe ya zo mini a cikin mafarki na, yana ce mini ya Amina, abshiri bi annaki hamilti bi khairil anam. Yana ce mini ya ke Amina, ki farin ciki, kina riƙe da cikin mafi fiyayyen halitta wanda zai zo ya riƙa duniya duka. Aka wata a rana kwana na biyu ta ka soma ganin annabawa, tana tambayar su wane ne kai, sai kowanne ya cikin su ya kira mata su, ya kira mishi sunanta. Adam aka ya soma daga Adam, Shisu, Sala, Idris, Musa, Ibrahim, har aka kai ga Isa. A ranar Isa, daren Isa, Isa ya zo mata, ya ce mata Amina, ki farin ciki, lokaci ya kai, karabat wiladatul sahibul waqt, lokaci ya kai mai duniya zai zo, muna baki bushara. Ta wayi gari tana zaune gida ita daki fardar ita kadai. Baban mijinta Abdulmutallib yana Ka'aba yana roƙon Allah. Jama'a, ku ji fa makiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi, hankali da irin zatuttukan da kuke yi fa. Abdulmutallib yana Ka'aba, amma shi ne ya gane ya ba Annabi Muhammad suna Muhammadu. Ya ce na ba shi Muhammadu, amma mala'iku na kiran shi Ahmadu. Jama'a ku gane, kamin haife annabi, wallahi annabi Muhammad, malam bayi yayi wata zattutuka magana masu guda uku: siffatul bashariyya wa siffatul malakiyya wa siffatu afdal min bashar wal malak. Annabi Muhammad na da siffa, siffan mutane. In yana cikin mu mutum ne, wallahi in Jibril ya zo ma annabi wahayi, annabi ba mutum ba ne. Domin ba wanda ke ganin mala'ika ya zama lafiya sai mala'ika. Shi sa annabi na transform ya zama mala'ika. Siffan mutane, siffan malakiyya, ya sauran ni na san ni wane ne. To irin wanga ilimomi in ba ka biyo Shehu Ibrahim da za ka gane. Ka ajiye Muhammadu kawai zur, Muhammadu mutum. Kana wahala, kana damun kanka. To gashi ka gane. Shi ne Shehu Malam Baye zancen nan, ya ce Jibrilu ya samu iko har yana transform. Amma Muhammadu, wallahi, ta ji tana zaune cikin daji ba kowa tare da ita. Tana zaune, she ta gan wani haske ya shigo cikin gidan. Tana zaune ba ta san cikin abin da take ba. She za ta duba, ga mata sun shigo mata. Ga su da tsawo da haske da kyau, suka zo suka kewaya ta. She ta samu baki ta tambaye su, min aina alimtunna bi, ina ku kuka sani ne? A cikin su akwai Maryam, ita ne ta ce ana Maryam ummu Isa, ni ne Maryam uwan Isa yi. Wannan kuma ta ce ni ne Asiya matan Fir'auna. Akwai kauli aka ce ma Sara ma ta yi magana, matan Ibrahim. Suka ce mun zo ne mu taya ki karban haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tana zaune aka suna zaune suna kewaye da ita, sai ga mala'iku kuma sun shigo. A cikin hannayensu akwai butoci na azurfa, akwai ruwan alkausara wanda za a yi ma Annabi Muhammad wanka. Subhanallah, wannan babban mutum da zai zo, ana zaune ga tsuntsaye suka shigo gidan. A wata tsuntsu da ta taba ƙirjin annabi Nana Amina, she ta ce she tsoro ya fita jikina. She ta ji tana neman ta sha wani abu, kamin ta duba an kawo mata wani abu, abin sha, ba ta san inda ya fito ba, gashi ya zo gabanta. Ta duba ciki, me kenan? Ga farin nono. Ta ce daɗin shi ya fi zuma, sanyin shi malam, malam ba magana. Inda ta kurba wannan ruwa, sai nakuda ya kama ta, sai ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
طوبى لمن سن القيام الوديع، يا فوزه يا فوزه في الحشر. والرسل والأملاك قاموا حرمة لجلال أحمد ذي اللواء والقوسر، والطير تهتف بسرور مرحبا، يا مرحبا يا مرحبا بالأحمر، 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 والطير تهتف بسرور مرحبا، يا مرحبا يا مرحبا بالأحمر، يا مرحبا يا مرحبا بالأحمر.
على البشار المولدي ذكرنا بالمعتدي. على البشار المولدي ذكرنا بالمعتدي. أصل أصول السيد حبيبنا المبجل. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. على البشار المولدي ذكرنا بالمعتدي. على البشار المولدي ذكرنا بالمعتدي. Gaskiya da kowa fa ya kara yabon Muhammadu manzon Allah mai gaskiya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Gaban Muhammadu gaskiya da kowa ya
Zango, Zango.
كما أسفر وهو أطال بفي قرابة بنعمتي إلى كل خي ألوت القرى والمدن بلغ جبال ضعيف قليل شائب متغمس لينشر الدين لا يريد القتال لأول نبي هاشمي دار ما جزا ولا صدق ورد دلالا تكاظموا أجواه شرقا ومغربا يبين الهدى في ليل وآل وخالا. عليك صلاة الله يا صالح كيف يرجعون سقالا يفيدون منك الدون بالسين نائيا.
Yaron Zango,
لا إله إلا الله محمد